Ɗauki ɗaiɗai da Sanata Barau Jibrin ke yi wa jam'iyyar NNPP mai mulki a jihar Kano na ci gaba da zama babban barazana ga jam'iyyar NNPP a jihar, a cewar masana kimiyyar siyasa a Najeriya. A 'yan kwanakin nan dai an ga yadda mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin ke karɓan matasa 'yan Kannywood da kuma jigajigan jam'iyyar NNPP da ke sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC a jihar Kano. Sai dai kuma a cewar Mubarak Idris, guda daga cikin mambobin jam'iyyar NNPP a jihar Kano, a ganin sa wannan ba komai ba ne illa wasan kwaikwayo.
Su masu wannan shiryawar da karɓe-karɓen nan suna yi domin 27 ɗinsu, ba fa komai suke so ba illa takara suke so. Shi yasa suke ta wannan shige da ficin, suke ta soki burutsu saboda su nuna wa duniya cewar suna ƙasar Kwankwasiya. Bayan ni na san cewar a jihar Kano babu irin abin da su Diraman Dira ba su yi ba, amma ƙarshe mai muka yi musu da muka zo 2023? Ba su kai labari ba. Don haka duk wanda zai ce zai faɗa da Kwankwasiya, wahalar da kanshi yake. Kai, mulki ya da hannun 'yan Kwankwasiya. Duk mai son mulki a jihar Kano ya dawo Kwankwasiya kawai.
Wasu dai na zargin cewa Sanata Barau na amfani da waɗannan mutanen da yake karɓa cikin jam'iyyar APC ne domin nuna wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu irin goyon baya da yake da shi a Kano. Abinda mataimaki na musamman ga Sanata Barau, Jamilu Ɗan Ƙuda Kabo, ya musanta, ya kuma ƙara da cewa duk abin da Barau ke yi saboda Arewa ne.
Canza wa 'yan jam'iyyar NNPP hula, ma'ana jar hula, su dawo jam'iyyar APC amfani ne ga arewacin Najeriya, amfani ne ga Kano. Yau mai Sanata Barau Jibrin Mali yake nema wajen shugaban ƙasa na alheri? Sai dai magana arewacin Najeriya ta samu alheri, Kano ta samu alheri. Yau Sanato Barau Jibrin Mali ya zama garkuwa, ya zama jagora, ya zama uba wallahi arewacin Najeriya. Ai abin alfahari ne a haife ka a Kano. Ba za ki alfahari da distinguished Sanato Barau Jibrin Maliya ba, mataimakin shugaban majalisar dattawa. Wayannan masu jar hular da kika gani, duk mutumin da aka cire jar hula aka mai da shi jam'iyyar APC, wallahi fitar da shi aka yi daga halin rayuwa, fitar da shi aka yi daga halin kunci da rashin taimako. Yau gashi Sanata Barau Jibrin Maliya shine Economic Diploma Commission, wannan duk ɗan arewacin Najeriya dole ya alfahari.
Daga cikin waɗanda Sanata Barau Jibrin ya karɓa a cikin jam'iyyar APC har da tsohon kwamishina a gwamnatin NNPP wanda aka sauke daga mukaminsa, wato Abbas Sani Abbas. Ali Fage da ke zama ɗan jam'iyyar APC a jihar ya bayyana cewa baya goyon bayan karɓar mutane da Sanata Barau ke yi zuwa jam'iyyar su ta APC.
An yi irin haka a baya a 2023, da yawa daga cikin irin mutanen da yake ansa an anshe su a irin wannan lokacin, kuma lokacin zaɓe da ya zo sun koma wannan gidan nasu. Don haka ni a ganina ba shi da amfani, amma ni shawarar da zan ba Sanata Barau I Jibrin, kamata ya mai da hankali ga 'ya'yan jam'iyyar APC, ba ga wa'incan mutanen da wanda ba su da amfani a jam'iyyar mu ba.
A cewar mai sharhi kan harkokin siyasa Dr. Ibrahim Baba Shatambaya na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoto, wannan wani sabon salo ne cikin siyasar jihar Kano.
Mun san cewa siyasar jihar Kano siyasa ce wanda za mu ce ana iya kiranta shakundum a arewa, inda ya zamanto cewa a dalilin yawan jama'a da ita jihar take da kuma irin tsatsauran ra'ayin siyasa da aka san jihar da ita, kowace jam'iyya tana ƙoƙarin ganin cewa nan jiha tana ƙarƙashin komarta ne. Mun san da cewa a zaɓukan da suka wuce, wato zaɓe na shekara ta 2023, a jam'iyya mai ci a wannan lokaci a mataki na ƙasa da kuma mataki na jiha a wancan lokacin bata samu dama a lashe mafi rinjayen ƙuri'u daga wannan jiha ba. To wannan wani sabon salo ne da saura sabon tafiyar siyasa wanda ita APC ke yi na ganin cewa kuma zaɓe mai zuwa ta taka rawar ganin ainihin wurin ganin cewa mafi rinjayen ƙuri'u da za a samu a kowane zaɓuɓɓuka da kuma kowane mataki a wannan jiha ya zamanto cewa jam'iyyar APC ce a kan gaba.
Sauyin sheƙa dai ba sabon abu ba ne a siyasar Najeriya, domin ko da a baya-bayan nan tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya sauya sheƙa daga jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar zuwa jam'iyyar SDP. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.